Ibrahim, muna maka maraba da zuwa da zauren mu na dandali.
Na'am.
Wato wannan shiri shine kashi na biyar wanda muke yi. Sunana Abubakar Hamzat. Tare da ni akwai
Muhammad S. Awal.
Okay.
To, abubuwa na faruwa a Najeriya.
Na'am.
Sosai.
Abubuwa da yawa na faruwa a Najeriya wanda a kusan shekaran jiya, jiya da yau yake trending a social media da kuma kafafen yaɗa labarai shine maganar PDP da kuma maganar ambush ɗin su waƴansu sojoji da aka yi.
Sojoji da aka yi ba, tabbas.
Kuma har aka karkashe waɗansu, musamman ma shi janar ɗin da aka kashe wanda yake tare da su.
Na'am.
Eh, Malam Famzat, abin da ke faruwa idan muka dubi sha'anin tsaro. Kaga ana ta ganin tunda duka bai fi 'yan kwanaki kaɗan, kaga gwamnatin tarayya ta fitar da cewa ai a cikin kashi 100, kashi 80 an samu, an sha kan matsalar tsaro wajen kashi 83. Ka gani? To kaga wannan idan ka dubi abubuwan da suke faruwa kwanan nan, za ka ce to za ka ƙaryata wancan batun na gwamnatin tarayya. Saboda in ka duba za ka ce to matsalar tsaro kamar ta sake dawowa ɗanya, ba ma kamar ba ne. Saboda in ka dubi abin da ya faru Kebbi na sace ɗalibai har kimanin 25, wanda da can baya an daɗe ba a ji, tun dai daga ficewar gwamnatin Buhari an daɗe ba a ji wani batu da ya shafi na shiga makaranta a ɗibi ɗalibai ba.
na shiga makaranta,
To yanzu sai ga shekaran jiya a Kebbi. The same thing a Zamfara. Ina ga an kashe mutum aƙalla huɗu ne da mutum an ɗauki kuma mutum wajen 60.
64 wasu.
Na'am.
To kaga abin ya sake dawowa ɗanye.
Haka ne. Haka ne. Malam Kamalu, Ko da shike ban san ko kana fita daga ƙwaryar birnin Kano ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Ka ɗan shiga ko Zamfara ko Kano, I mean ko Sokoto ko Katsina.
Na'am.
Idan ka kama irin wannan hanya, irin wannan tafiyan, kakan yi tafiya da fargaba. Dan ni idan gaskiya zan fita daga Kano, gaba na yakan faɗi. Kakan yi tunanin cewa okay fa, ka kalli al'umma ma tukuna, ka yi tunanin cewa to ƙarshen ta ba za ka dawo ba. Ko kuma kana neman wayanda za su haɗa taro sisi su miƙa saboda a samu a karɓo ka.
Karɓo kuɗi a matsayin kuɗin fansa kenan.
Gaskiya ne. A maganar da kuka faɗa, musamman a Najeriya, irin matsalolin da muke ciki da abubuwan da suke faruwa a Najeriya na rashin tsaro da suke ta'azzara a Najeriya, da kuma yadda ake ɗiban mutane, kai ka ce dabbobi ake ɗiba ko awaki, babu wani abu da za ka ce wanda ake ɗaukowa na solution wanda za ka ga an daƙile wannan abu ko kuma an hana wannan abu. Wannan abu ne wanda yake ci wa mutane tuwo a ƙwarya, wanda ni ma yana ci min. Bana mantawa recently na je Katsina, wanda na yi tafiyan nan ne a ɗarɗar. Ina tafiya abin yana tunanin cewa ya hanyar nan take, wanda a dawowa daga wannan tafiyar ban ga mota ko guda ɗaya ba. Ina ga sai da muka kusa zuwa Gwarzo, lokacin za mu je Malumfashi ne. Saboda yadda rashin tsaro yake faruwa a Najeriya, yadda abubuwa suke faruwa. Recently abin da ya faru jiya ne ko shekaran jiya a Maiduguri na wannan babban hafsan sojoji da aka kashe, abu ne wanda yake sa kuka, yake sa tashin hankali, abu ne mara daɗi wanda idan a Najeriya kake, kai matashi ne ɗan bana bakwai, abin zai dame ka, abin zai baƙanta ma rai, zai ƙona ma rai. Amma ya kamata a ce muna tafiya a ko menene ala basira. Saboda duk lokacin da abu yake faruwa ko kuma wani abu ya zamana cewa a society ka ko al'ummarka ya faru, ya kamata a ce ka tambayi kanka menene, why? Saboda kai ɗan adam ne ba dabba ba. Akwai dalilan da suke haifar da wannan abubuwa. A Najeriya dalilai ne suka haɗu da yawa, tun daga kan shugabanci har kan mu al'umma da kuma 'yan uwantaka ta ɗan adam ɗin ma gabaki ɗaya da muka rasa, wanda take haifar da wannan abun a Najeriya.
Amma duk da cewa gwamnati ta kasa shawo matsala kan matsalar tsaro a Najeriya, a kulli yaumin muka tashi muna ganin yadda 'yan siyasa suke tururuwan shiga cikin ita wannan jam'iyya mai mulki.
Na'am.
Shi ne abin da zai baka takaici, da zai tashi hankalinka, shine abin da ke damun mutane yanzu shine tsaro. Gwamnati tabbas ta kasa magance Matsalar tsaro kuma ba za ka ga cewa ana yin wani abu wanda zai samar da mafita. A ce an yi wata tattaunawa ga shi yanda in bacin dai jiya tabbas na ga ministan, me ake ce mashi, ministan yaɗa labarai ne ko wannan, na mance dai sunan shi, da yake Yake cewa za su yi crushing, za su ɗauki wani mataki da za su yi crushing.
Malam Idris. To, but amma ai statement ɗin kenan.
So kaga za ka yawa, za ka ga kamar magana ce ta zama ta 'yan amshin shata.
Na'am.
Ka gane magana, za ka ga kamar ta zama ta 'yan amshin shata, saboda abin da zai baka takaici, kamar yadda kai magana yanzu duka, ina ga shekaran jiya ne, if I'm not mistaken, wanda wasu 'yan jam'iyyar adawa suka koma, suka dawo jam'iyyar APC. Kaga an iya wakilta mataimakin shugaban ƙasa ya tafi don Senate president kai, don ya tafi don
Senate president ko? tarban wayannan mutane har kuma yana gaya musu cewa kar su damu, wannan jam'iyyar da take da su damu da rayuwarsu ita ce jam'iyyar APC.
tarbar su, waɗanda suka dawo jam'iyyar. To kaga To, ka gani?
Now sai ka tambaye kanka, shin idan aka ce ita government, cardinal responsibility ɗinta shine ta kare rayuwar al'umma, sannan ta da dukiyar al'umma.
rayuwa da dukiya
To sai ya zamana cewa an kasa. To ni matsala na shine idan gwamna ko ɗan majalisa ya tashi ya ce, to na bar wannan jam'iyya ta adawa, na koma jam'iyyar da take mulki. Yana komawa ne saboda yana jin cewa idan ya koma mutanensu za su samu rufin asiri, za a kare rayuwarsu, ko kuma a'a, akwai wani dalili ne nashi na ƙashin kansa da zai bar abin nan.
Malam Famzat, Ina ga a wannan
Ina ga yanzu fa lokaci ne da ya kamata a yi adawa da abin da yake faruwa.
a wannan A wannan zauren mun tattauna wata maƙala da ta danganci irin wannan lamarin. In ba zan manta ba, ina ga a da dandali kashi na uku ne haka. Ba zan manta ba, mun yi wata magana shigen haka cewa ai babu yanda za a yi ka ga wai ɗan siyasa a ce wai ya koma jam'iyya, ya koma wata jam'iyya, ya bar jam'iyyar da yake, ya koma wata jam'iyya don mafita, don nema ma mutane mafita. Idan ka yadda da wannan tunanin, to gaskiya da sauranka. Ka gane? Ala kulli halin, mafi yawancinsu kashi 90 a cikin kashi 100, ɗan siyasa kawai abu ne kamar yadda na taɓa maka misali, na ce in aka ce wannan kwankwan ashana ne, in babu ashana a ciki, kaga ta zama empty, ba wani abu nan.
zai zama ba wani
Ɗan siyasa duka ala kulli halin duba yake, shin meye mafitar shi? Wannan jam'iyyar, idan jam'iyyar da yake ciki tabbas za ta kai shi ga gaci, ya samu nasarar da yake nema ta maintaining wannan kujerar shi ko retaining wannan kujerar shi, babu abin da zai kai shi ya koma wata jam'iyya.
To amma ai kai ka san cewa 'yan Najeriya suna kuka da gwamnatin APC a yau, gwamnatin da take ci. Shi gwamna ya san cewa 'yan Najeriya da suke state ɗinsa suna kuka da gwamnati, federal government, gwamnati, party da take gwamnati a yau. Suna cewa 2007 Allah ya kai su 2007, idan aka yi 2027 kai, za su je su zaɓi abin da suke so. To ya kana ana wannan magana, kana tunanin wannan magana, sannan ka yi tunanin cewa a'a, kai a wannan party ne zaka je ka yi takara?
Mafi yawanci a irin wannan magana a talakawa take tasiri. Jam'iyya, idan aka ce maka, in ka ɗauki jam'iyya in particular, jam'iyyar da take da shugaban ƙasa ita ce ake gani matsayin jam'iyya mai rai. Ka gane? Amma da zaran an ce maka wannan jam'iyyar ba ta da shugaban ƙasa, ko da tana da a cikin mutanen da suke riƙe da madafun iko, let's say gwamna, ɗan majalisa, senator, to duk ko da tana da wa'annan, to ba ta da wannan karsashin da jam'iyyar
Ba ma Malam Kamal, Malam Kamal, saboda Allah, mutane 30 sun yi layi, sun zaɓe ka. Sannan sai mutane bakwai suka yi layi suka ce su suka zaɓi wani party daban. Sai ka ci zaɓe da mutane 30. Sai kuma yau aka waye gari ka ce a kai wannan gurin mutane bakwai ɗin su za ka koma. Ka je ka tsaya kuma ka yi takara. Kana ganin akwai basira a wannan gurin?
A'a, gaskiya babu basira, saboda abubuwan da suke faruwa a rayuwa ta ɗan adam. Dama Allah ya riga ya faɗa mana cewa waye ɗan adam a ɓangare ma na amana. Sai Allah ya kwatanta ɗan adam da cewa innahu kana zaluman jahula. Saboda ɗan adam kamar yadda yake a maganganun wasu masana halayyar ɗan adam suka ce ɗan adam yana da selfish, sannan kuma yana da zalunci a karan kansa. Wannan dalilin ne yasa kamar yadda kuka faɗa cewa mutane da shugabanni suka Haɗu akan wani agreement ko kuma contract akan cewa shugabanni za su kare musu wata matsala da suke da ita ta insecurity, ta providing musu abin da za su ci da dukkan wani abu na social life wanda ko kuma social need wanda suke buƙata akan wannan abu. To wannan magana taku sai ta ƙarfafa min yadda take ƙarfafa ta'addanci a Najeriya. Saboda kai ne ka sa rai shugabanka zai iya taimaka ma, saboda ka yi surrendering wani right naka a wajen wannan shugaban domin ya providing maka wani need naka. Sai kuma shugaban nan ya kasa yi maka wannan abu. To wannan dalilin sai kai kuma a matsayinka na ɗan adam, dama can kana rayuwa ne kamar dabba wanda ya fi ƙarfi ya danne mai ƙarfi, sai ka fara samun reasoning akan wannan abin cewa bari na zamana cewa na sa shugaba domin ya yi min adalci. To waɗannan duka rashin adalcin su ne suke haifar da matsala a Najeriya. Domin da za mu koma maganar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa la yuminu ahadukum hatta yuhibba li akihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so kanka. Wannan ana faɗa ma cewa baka da imani ne idan baka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka ba. To wannan abin takaici ne, da ka ga ma ta'addancin marasa ilimi ne suke yi. To duk lokacin da aka ce za ka dinga analysis akan ya masu ilimi za su ɗauki wannan ta'addancin, za a samu matsala sosai a ƙasar nan, domin za ka ga cewa masu ilimi ba ma a ba su dama a ɓangaren siyasa.
Amma Malam Kamal, da kai maganar cewa in ka duba za ga mafi yawanci masu wanda suke ta'addancin nan ba masu ilimi ba ne. Kar ka manta Najeriya ba ta Hausawa ko Fulani ko Musulmai ba ce kaɗai ko?
Ba ina nufin Ba wai ina nufin haka ba.
Ƙasa ce da take da ƙabilu daban-daban. Sannan kuma tari da yawa mutanen da suke wannan ta'addancin, in ka duba wasu su suna gani suna yin shi ne a bisa kan daidai, saboda su ma suna ganin gwamnati ta take masu wani haƙƙi. Fushin haka ya sa gwamnati ta ƙi ba su wani abun da suke buƙata ko kuma wani abun da zai taimaka ma rayuwarsu.
No,
Ka gane, ta wofantar da su. Wannan dalilan ya sa wasu suka ɗauki makamai.
No, ba ina faɗa maka marasa ilimi ba ne domin su ba 'yan ƙasa ba ne. Ina faɗa ma ta wajen su ta fara. Idan aka ce yau mai ilimi ka yi karatu kuma kana tunanin cewa wannan karatun shine means to achieve your goal, wannan karatun da ka yi a Najeriya, sai kuma aka deny maka wannan goal ɗin, sai kake ganin mawaƙi wanda bai yi karatu ba, bai san wani abu na ilimi ba, bai san kaza ba, saboda ya danganta da 'yan siyasa, kawai dan yana yi wa ɗan siyasa waƙa zai iya raba mutum 20, mutum 10, mutum 30 mota.
Amma kai me ya hana ka raɓan 'yan siyasa?
Ko kuma kai ma ka je ka dinga waƙa.
To ai shine, ai ina faɗa ma cewa kai a matsayinka mai ilimi zaka gane cewa kuɗin nan da mutum yake samu a siyasa ko kuma mawaƙin yake samu, ba noma ya samu ba, ba daddawa ya samu ba. Kuɗin ku ne na al'umma suka sata. Kai kuma da ba a baka access da wannan gwamnatin ba, sai tunaninka ya fara canzawa. Saboda masana suka ce duk lokacin da aka danne wa ɗan adam wani right nasa, to tunaninsa canzawa yake. Wani mai ilimi ne dan ka yi karatu.
Kaga kenan Malam Kamal, in kai a kaɗa a raya ka ɗan dawo cycle ɗin da na fara magana yanzu na cewa mafi yawanci mutanen da suka tunzura suka ɗauki makamai, wasu daga cikin suka fara ta'addanci, yana da nasaba da cewa an danne masu wasu haƙƙinsu.
Ina kan wannan dama.
Gwamnati ta kasa yi masu abin da su suke buƙata a matsayinsu na 'yan ƙasa. Sannan da kake maganan mawaƙi, a waƙa akwai a wasu ɓangarori da dama ita kanta sana'a ce. Saboda yanzu mawaƙin nan shi kanshi idan kafin ya sarrafa wannan abu ta zama abin da ake kira da suna waƙa, sai ya yi wasu wahalhalu, sai ya haɗa da goshi
Abin da nake so ka ɗan fahimce ni, ba ina so na yi maka challenging mawaƙi ba ne ba. Shi yasa na ce maka ka yi karatu shine means to achieve wannan goal ɗin da kake tunani ka samu kaza a society da kake rayuwa. Sai kaga ka yi karatun nan ba a baka wata dama da zaka samu ma aikin yi ba wanda zaka biya bukatunka na yau da kullum. Sai mawaƙi, saboda kawai ya kasance mawaƙi ne ma ɗan siyasa, wanda ɗan siyasan nan wanda ɗan siyasan nan
Anya zai zama saboda kawai
Ka gane ni ko? Na gane abin da shi
Ka gane, wanda ɗan siyasan nan yana da ƙayyadajjen albashi, wanda kai yanzu idan aka faɗa ma albashin nan, in dai a karan kan wannan albashin yake tafiya, wannan albashin nasa, kai ka san shi da kansa da wannan albashin bai isa ya sai wa ni da kai Da malam mota.
Ka san ya tuno mana da maganar case ɗin da muka yi a nan gurin akan maganan ghost workers. Duk da cewa shi mawaki idan ya kusanci ɗan siyasa zai samu. To amma kai da kai karatu, ka zo ka tsaya kana ta jira.
Baka samu.
Damar ka da ya kamata a baka, wani ya zauna a office ya kwashe damar nan, ya mai da salarin nashi.
Yawwa, kuma ba wai ina ce ma kuɗin da yake samu ne matsalar ba. A'a, ina ya samu kuɗin? Shi yasa na ce ma ba daddawa yake saidawa ba, ba noma yayi ba, ba kaza ba. Shi ɗan siyasan nan ta yaya ya samo kuɗin da ya bashi? Kuɗi ne fa na fita hankali, kuɗi ne na wannan. To wannan yana haifar da ta'addanci a Najeriya. Mutane da yawa za su ga cewa dukan mu mu ɗaya ne, da ni da kai da wane da kaza da kaza da kaza, amma saboda shugabannin namu sun lalace ta hanyar sata kuɗin al'umma da kaza, yana haifar da wannan. Shi ake kira, akwai a ɓangaren masana suka ce aggression.
Khalid, Kamal, Kamal, shin akwai wata rawa da talakawa za su iya taɓukawa ko kuma za su iya yi a lokacin zaɓe, ko kuma a'a, zaɓen mu mun san cewa ba za a yi shi zaɓen gaskiya ba, shi yasa 'yan siyasa suke abin da suka ga dama? Saboda dukkan decision ɗin da 'yan siyasa suke yanzu ba sa considering ɗin cewa akwai talaka mai zuwa ya tsaya ya yi zaɓe.
Gaskiya wannan magana gaba ce, kuma in ce tambaya ce
To gaskiya gaba ce mai mahimmanci, mai kyau. To amma kuma kamar yadda kai tambayar, to mu ƙasar ne gaba ɗaya muka lalace.
Ikon Allah.
Domin ƙasar ce za ka ce wani yanayi muka tsinci kanmu, shi ya sa ma duk abin da za ka faɗa na tsaro ko na shugabanni daga cikinmu suke fita. Domin akwai wani abu da muka tsinci, akwai wani abu da ake kira get rich quick syndrome.
Syndrome.
Za ka ga babu wani abu da muka sa a gaba, ya za mu yi kuɗi, ya za mu samu kuɗi a bagas, ya za mu kowa kansa ya sani. To wannan abin ya haifar da rashin kishi. Duk lokacin da aka ce baka kishin ƙasarka, yanzu tsakanin ni da kai, idan da zan ga za ka yi wani ta'addanci, in dai za ka bani kuɗi masu yawa, to zan goya ma baya. Amma ɗauki China, miji ne da mata, babu wanda ya kai su kusanci da juna. Idan da mijinta aka ba shi wani shugabanci ko wani abu, ya ci amanar gwamnati, ya yi corruption, ita da kanta saboda ta fifita ƙasarta akan mijinta za ta kai ƙararsa kuma a yanke mai hukuncin kisa. Amma mu a nan idan ka ɗauki ɓangaren zaɓe, za ka ɗauki taliya, taliya abar banza fa, za ka ɗauka ka ba mutum Ya zaɓi wanda bai cancanta ba.
mutane. Malam Kamal, kaga ina kallon haka a matsayin dai duk dai ka je ka dawo, ka gane, hakan na da nasaba da talaucin da aka ba mana ba gaira ba sababa.
wannan abun
Ka gane? So talaucin nan kuma
Ana sarrafa talauci a matsayin makami kenan.
wani key, Wani kamar remote control da ake juya talakawa da shi. Kuma sannan tari da yawa in ka duba mutanen Najeriya, ko kuma in ce talakawan Najeriya, that is mabiya kenan. Ka gane? Akwai wani policy da su 'yan siyasa ko kuma jagorori suke amfani da shi suke juya su. Babban policy ɗin nan shine wannan talaucin. Talaucin nan kuma kaga rashin aikin yi na daga cikin abin da ya sabbaba shi. Ka gane? So kaga duk mutumin da yake aka ce maka yana cikin wannan ƙangi na talauci, to daidai yake dama da mutumin da shi duk abin da ka zo kai mai tayi, walau na ta'addanci ne ko kuma walau wani abu da zai ɗan samu sauƙi, dandanan zai karɓa, babu yanda zai kusa maka. Kaga kuma sannan da saboda tari da yawa idan ta wani ɓangaren na ce har da rashin ilimi, to wannan ba zai yi tasiri ba sosai. Saboda idan ka lura a tafiyar siyasa ko a tafiyar gudanar da al'amuran zaɓe, ai za ka ga duk in aka zo aka ce za a yi wani abu da ya shafi INEC, aikin al'amuran zaɓe, za ka ga mafi yawanci daga cikin student ko graduate ake ɗaukowa suke yin wannan, let's say, suke yin wannan ayyukan da suka shafi al'amuran zaɓe. Ka gane? To a nan hatta in aka zo aka ce maka za a yi zaɓe, me ake kiransu bayan agent wanda suke?
Ad hoc staff.
A'a, delegates haka.
Okay, delegates.
Delegates, kaga in ka lura mafi yawanci wanda ake ɗaukowa ko wanda za ka ga ko kuma masu gudanar da al'amuran zaɓen, za ka ga graduate ne, za ka ga wasu ma corpers ne, if I'm not mistaken. So a cikinsu wa'annan za ka ga, kaga mutane ne masu ilimi. A cikinsu za ka ga an samu wani ɗan takarar ko kuma wani agent na wata jam'iyya ya zo ya ba su maƙudan kuɗi don a juya zaɓe. Kaga duk haka na faruwa.
Ka san akwai abin da yake wannan magana da ka yi magana ce mai ƙarfi. Saboda ita dimokuraɗiyya gina ta ake yi.
Sai ya zamana cewa akwai dattawa da suke neman position kuma suke tafikar da al'amurorin party. A cikin abubuwan da suke yin nan sun tanadi kuɗi na corruption. Sa'an nan kuma akwai matasa da ake sawa su tafiyar da abubuwan da ake lokacin zaɓe. Akwai abin da ake kira generational education na, I mean, political education. Wanda idan muna yi yanzu, ku za ku zo kuna ɗan yin ɗan abubuwa kaɗan kaɗan, kuna ganin abin da muke yi, saboda idan mun tafi kuma ku ɗora.
mu Biyo baya.
To sai ya zamana cewa Yawwa, sai ya zamana cewa legacy ɗin da muke bari yanzu, legacy ɗin na corruption ne.
Kaga kuma legacy kenan. Abin da ma zai baka mamaki, Malam Hamzat, shine in ka taho tun daga jamhuriya ta farko, jamhuriya ta biyu, kullum ni abin da nake tambayar kaina idan aka yi maganar matasa, ka gane? So ina kallon cewa a'a, ai da can baya, ka gane, mutanen da suka mulke mu matasa ne. Saboda in za ka yi maganar duk wa'anda suka yi jagoranci daga soja ɗin har tun daga dai tafiyar irin jamhuriya ta farko, za ka ga ɗan shekara 28, if I'm not mistaken, an samu.
To bara amma Awal, idan ka kawo wannan maganan, zai sha bamban da irin matashin da muke da shi yau.
Ka gane? Shi ne abin da nake da ba ma kamar yanzu da ake matasan yanzu ake musu laƙabi da ɗin nan, ka gane?
A lokacin can Gen Z ko?
To yanzu kamar
To,
Na gaya ma wani jiya cewa wayannan Gen Z ɗin, they are just confused people.
kamar magana Wallahi yanzu kamar magana da Kamar magana da S Awal ka faɗa cewa talauci shi kaɗai ba shine matsalar wannan.
Confused generation.
In dai ka ɗauke shi a matsayin shi kaɗai ko rashin ilimi shi kaɗai, duk da zaka iya sa rashin ilimi a gaba gaba, saboda ilimi yana sa mutum ya samu self esteem. Wannan ba shine kaɗai yake haifar da matsalolin nan kamar yadda ka faɗa ba. Saboda dan ina talaka, mafi yawanci ma rashin wadatar zuci ne, ba wai talaucin ba ne ba, da rashin taimakekeniya su suka haifar da duk waɗannan abin suka taru. Domin
Ka ga duk inda aka ce taimakekeniya, taimakekeniya za ta taimaka ta gusar da talauci.
Shine ina faɗa ma akwai rashin self esteem, shi kuma shi ya haifar da rashin kishin ƙasa.
Ka gani?
Sai muka fifita san kanmu. Shi yasa a farko na faɗa ma ga abin da Allah ya kira ɗan adam, wanda ilimi shi yake cire ɗan adam daga wannan zaluncin da jahilcin. Kamar yadda aka faɗa, a lokacin state of nature ɗan adam baya da wannan tunanin, yana da wannan zaluncin. Lokacin da aka samu social contract ne sai ɗan adam ya fara tunanin ya zai samar da shugabanci. To mutane kuma suka fara neman ilimi da yin gaskiya. To ilimi kaɗai shi yawa ilimi shi yake ɗauke wannan son zuciya.
Yanda za a kafa shari'a kansa.
Yanzu misali, baka da miliyan 1, baka da miliyan 1, sai a zo a ce za a baka 50,000 saboda a yi maguɗin zaɓe ko a zaɓi shugaba. Bana tunanin za ka yi wannan.
Wai dan ina da ilimi?
Eh, saboda ka san me ka, ko ba maganar ilimi ba, kana da self esteem kuma kana da kishin ƙasa.
Idan ka ga
To amma idan da talakawa za su haɗu ga baki ɗaya, su haɗa kansu, saboda kamar yadda wani yake faɗa, muna cikin iron cage ne. Wasu mutane za a ga kalilan mutane suna ruling ɗinmu, suna danne mu.
Sai dai su ɗan ya maku su kamar wasu tsuntsaye ko
Amma Malam Kamalu, idan ka duba issue na mai ilimi, kana ganin saboda self esteem zai guji irin wayannan ƙananan ƙananan corruption ɗin. To shi allegedly fa, shi shugaban zaɓe, ana cewa ai wani kuɗi yake karɓa yake juya sakamako na zaɓe.
Kuma
To shi ba mai ilimi ba ne?
To da talakawan,
idan dai kaga ana maganar, Malam Hamzat, idan ana maganar ilimi, kaga dai duk wanda ya kai matakin farfeso, kaga ai babu wata tambaya akan shi.
Akwai abin da ake Akwai abin da ake kira principle. Ka gane?
Abu biyu ne a nan wajen, saboda shi ilimi yana da bambanci da karatu. Misali, shi duk lokacin da aka ce ilimi, to za a dinga ganin ka a jikin, za a dinga ganin shi a jikinka kana aiki da shi.
A ga koyarwa a tattare da kai.
Shi kuma na ina da karatu, ina da title, zan iya ci gaba da wannan selfish ɗin da son zuciya, zan iya zama wakilin su. Amma duk lokacin da talakawa suka haɗu, ba za su rasa komai ba sai wannan chain ɗin da aka ƙaƙaba musu ta zalunci. Amma duk lokacin da aka ce ba za ku haɗu ba, to za a ci gaba da biyo ku, ana ƙara sarƙaƙa muku wasu chain ɗin wanda za a ɗaure ku kuma a ci gaba da zalunta ku, ana hana ku. Najeriya ƙasa ce mai faɗi, ƙasa ce wadda Allah ma bai taɓa halittar ɗan adam bai bashi abin da zai wadatu da shi ba.
Wannan haka yake.
To amma menene zai kawo haɗin kan 'yan ƙasa a yadda muke a yanzu?
Kishin ƙasa.
Kishin ƙasa da kuma cire son zuciya. Ka gane? Cire, saboda son zuciya yana daga cikin babban abin da ya sa komai ya taɓarɓare.
Komai ya taɓarɓare.
Da za ka cire son zuciya, in cire son zuciya, wannan ya cire son zuciya, mu sa kishin ƙasar a gabanmu.
Mu sa ƙasar a gabanmu.
To wannan Tabbas zai kawo.
To menene zai haifar da wannan, tunda a yau muna zaune muna ganin yadda ake sace mutane, ake kashe mutane, ake kashe jami'an tsaronmu, ake ɗiban kuɗinmu babu bayani? Wannan bai isa ya sa ɗan ƙasa ya su zauna su nemi wani fili ma su je su zauna su yi su tattauna ba?
Eh, to duka wannan shi yana cikin matsalar son zuciya, saboda idan ka ce son zuciya duka ya shafi dukan al'ummar gabaki ɗaya, wanda rashin, ko in ce rashin ilimi ko rashin tsoron Allah ko wani abu dai da ya kama haka shine ya haifar da wannan abubuwan. Dan da dukanmu za mu koma ga Allah mu gyara individually.
Idan kai maganar rashin ilimi ko rashin tsoron Allah, ai ga baki ɗaya da an ce son zuciya, saboda ai duk mutumin da yake da son zuciya da wuya kaga yana da tsoron Allah.
to za mu Gaskiya ne.
Ka gane, ko da yana da ilimi.
Haka ne.
To wannan son zuciya shine ummul abaisin da duk wata matsala da kaga tana faruwa a doron ƙasa.
Gaskiya ne.
Eh, son zuciya ne. So da za a tsaya duka a yaƙi wannan son zuciya, saboda son zuciya, kaga mutum son zuciya yana gusar da aƙida. Ka gane, ko da mutum na da aƙida, inda yana da son zuciya, to ba za ka ga tasirin wannan aƙida a tattare da shi ba.
Wallahi akwai wani abu da ya shocking dina, ina ga ranar Sunday ne, na raka abokina zai kai gyaran mota. Sai muka je, shi ma wani ya je kai gyaran mota a wajen. Da ya je sai ake hirar 'yan siyasa. Ana suna zalunci, ana faɗi, ana ta zagin shugabanni kamar yadda muka saba. Sai yake cewa ai shi da zai samu shugabancin Najeriya, wallahi ba abin da zan yi illa sata. Matashi ne da kake faɗa ko wannan. To sai na yi tunanin kamar abin, sai na ji kamar ya min wani abu daban, na ce wai ƙasar da muke tunanin za ta gyaru ko wani abu, amma wannan wanda yake tunanin an cuce shi yana tunanin idan ya kai matakinsa shi ma abin da zai yi kenan.
Kamar ya ma wata allura.
To abin da ya ƙara bani mamaki, mutanen da suke wajen, me yi mai gyaran ya ce wallahi zan so ka bani mukami a wajen ko ka bani kaza.
Shi ne kaga abin da nake so in ce nan Malam Kamal, Wannan shi ka gani, da a ce ana bincike ko kuma ana ganin zukatan mutane, to za ka sha mamakin adadin mutanen da za ka gani da suke ɗauke da irin wannan tunanin nashi.
To ai kaga magana kaga maganar da muka yi ɗazu ne ai.
Dalili na anan ko shine yanzu ka samu mutane a unguwarku kamar mutum 10, sai ka samu mutum ɗaya daga cikinsu ka ba shi wakilci, ka ce za ka raba wasu kuɗaɗe ko zakka ko dai wasu adadin kuɗi, ka gane, sai a ce shi kaɗai ka keɓe ka ja ka tafi da shi ka ba shi kuɗin nan. To sai ka ji mamaki a cikin wannan mutane 10 da ka wakilta shi ya ba, sai ka samu wasu wa'anda bai ba ba, ko kuma let's say a ce ka ce ya ba su irin 10,000 10,000 ko 5,000 5,000, to sai ka ji dole ya rage wani abu a ciki, ka gane? Kamar magana da kai wannan ya tuna ni akwai wanda muke wannan magana da shi cewa shi ai in ya samu jagoranci shi ma zai wawusa ne, saboda ya kwashi nashi rabon ne, ya kwashi nashi rabon.
To kaga wannan ƙasa baya.
Ka gane? To mutane suna nan da dama da suke da irin wannan tunanin, ka gane?
To kaga ana cewa abin da yake tafiyar da ko kuma yake jan kwana na ƙasa shine matasa. Saboda idan ba ku da matasa, Akwai matsala.
Akwai matsala.
Kwanakin baya China ta samu problem ɗin, I mean Japan kai, ta taɓa samun cewa akwai tana da damuwa na dan suna da wani policy na cewa an kai aure sai an baka dama ma kafin ka aihu. Kuma in ka za ka aihun baya shiga ɗa ɗaya. Sai dai idan maybe yan biyu ne ka zo aihuwa ko wani abin nan ba, amma dama za a baka na ka haifi ɗa ɗaya. To sun samu matsala. Barka, sun samu matsala.
Yawwa, na ga tabbas suna kuka da haka yanzu.
Sun samu matsala na wannan policy ne, sai cewa har an kai lokacin da yanzu za a ringa biyan ka saboda ka aihu.
Eh, gaskiya.
Ka gane? Abin da nake so Abin da nake so in faɗa shine matsalar mu ita ce na wannan magana da na yi ɗazu.
Saboda ai an wayi gari.
Muna da dattawa da mafi yawan dattawan nan zuciyarsu a gurɓace take. Sai ya zamana cewa irin darasin da suke bawa 'yan baya, 'ya'yan da suke tasowa, darasi ne irin yadda zuciyarsu yake. Shi yasa za ka ga yanzu a yanzu haka ɗin nan wayanda ake tunanin cewa za su zama manyan gobe sun riga sun gurɓace.
Abin da za ka duba shine tabbas mafi yawancin matasan yanzu malalata ne. Ka gane? Saboda ai ba zan taɓa manta ba, can baya shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari marigayi ai ya taɓa yin wata magana.
Ba matasan ba kawai ba fa, har dattawan ma.
Har dattawan, eh, to ai
Dan lalaci ne zai sa ka je ka ta ɗiban kuɗin al'umma.
Abin da nake ma nufi yanzu su dattawa, in aka ce dattawa tasu ta ƙare, saboda mutumin da ya kai shekara 60, shekara 70, ko mahaifi ne a gida, ai yana so ya bar magaji.
Gaskiya ne.
Ko yana so ya bar wanda zai gaje shi, kuma zai so ya ga wanda zai gaje shi ɗin nan Ya bar baya. Irin shi da zaka ji an ce mutum ya bar baya mai kyau ko wani abu makamantan haka. To kaga ai akwai takaici, abun kaico ne a ce kuma bayan nan da ka bari ba zai iya kwatanta rabin abin da kai ba, balantana ya yi duka. To wannan yana da nasaba da na ce maka mafi yawanci matasan yanzu malalata ne, kamar yadda muka yi magana ɗazu cewa matasan yanzu ba su so su yi aiki tukuru, ka gane? Amma suna so su samu biyan bukata, ka gane? Suna dogon buri, abubuwa dai makamantan haka, ka gane? To yanzu ko da Janar Muhammadu Buhari ya kawo Not Too Young to Rule ɗin nan, ka gane? Tun daga nan za ka gane lalacin mafi yawancin matasan, saboda 'yan tsiraru ne in ka lura suka fito har suka nemi takarar shugaban ƙasan daga cikin matasa. Kuma ina mai tabbatar maka, idan aka ce yau an ba matashi riƙon ƙasa, duk da ni kaina ina goyon bayan haka, ka gane? To ƙila ka zo ka ga ta'asai ko kuma taɓargazai ta fi ta wanda dattawan suke yi. Saboda dattijo kaga ana kyautata mai zaton cewa okay, wannan ai ƙila shi yana kallon cewa tashi ta kusa ƙarewa, to ba zai zama wani mai dogon buri ba. Duk da dai kaico babu haka ɗin a tattare da su.
To amma nan gaba idan aka ce lokacin zaɓe ya gabato, menene 'yan Najeriya ya kamata su sanya a zuciyarsu ko kuma a tunaninsu zai ba su zaɓi na wane ne suke so ya mulke su?
Ai ko da sun sanya wannan a ransu, gani nake baya aiki.
A to amma idan in a yanzu haka ɗin nan ba mu fara ganin cewa muna da ƙuri'u, ƙuri'un nan dole ne a sanya su playing a part a zaɓen da za a yi ba. Yaushe za mu fara wannan? Sai mu yi haƙuri cewa kawai dole ne sai mun ba abin da 'yan siyasa suka faɗa?
Yau, maganar da S Awwal ya yi game da shugabanni da kuma cewa matasa idan suka yi taking over daga wajen dattijan nan, ba zan kira su tsofaffi ba domin girmamawa, kamar ni ma matashi ne. Dattijan nan kamar su ma za su yi gurɓace fiye ma da dattijan. To sai na ce bari in kalli wani abu guda biyu ko guda uku wanda zai tabbatar ma da cewa idan mutum fa ya tsufa ya gama, ƙwaƙwalwarsa ta gama aiki. A Najeriya ne kaɗai za ka dinga samun irin wannan issues ɗin ko matsala. Za ka ga yanzu a ma'aikata ko a wannan gidan TV naku, wataƙila akwai wasu specific age da kuka ce idan mutum ya yi reaching wannan shekarun zai daina aiki saboda ƙwaƙwalwarsa tana buƙatar ta huta. To duka idan ka je wani institution, Yawwa, idan ka je institutions, ka je education ko kuma political ko economic ko wani, duk wani institution da ka sani a Najeriya yana existing.
Bayan kwakwalwar shi har kuzarin shi
Akwai shekarun da idan tsoho ya mutum ya kai, ya kai dattijon da ya kamata a ce ƙwaƙwalwarsa ba ta harba, ba za ta iya aiki ba. Amma Najeriya da ta ƙunshi komai da kowa da komai a wajen, sai ka ga cewa Najeriya babu wannan ƙa'idar. Duk tsufan mutum, duk lalacewar ƙwaƙwalwarsa, duk riɓewar, za ga tsoho idan ya tsufa ya kai ya tsufa, idan ya ma wata magana sai kai tunanin majina ne kaɗai a cikin ƙwaƙwalwarsa.
Ba za ka yi wannan, ba za ka yi musu adalci ba idan ka ce babu wannan policy. Akwai policy ɗin.
Akwai tabbas.
Na cewa idan ka kai shekaru kaza, za ka retire. In fact, shi kan, yawwa, shi kansa aikin gwamnati ma, ai daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza.
Ai yanzu misali ba wannan ba.
Malam Famzat, Malam Kamal, Duk wannan ni ina kallon tunda aka ce tun daga shigowar demokaradiyya, ka gane? Shi ya wargaza duk wani abu da duk wannan tsarin, tasirin wannan tsarin.
Saboda
Dalili na a nan kuwa shine duka duk wasu institution da ka ce ko kuma wasu organization ko wasu ministry, kamar yadda Malam Hamza da yake, in aka ɗauke ka aiki, ka gane, tabbas akwai adadin shekarun da da ka kai za ka yi ritaya.
To me yasa Najeriya?
Kuma hakan na da nasaba da cewa ai an san cewa idan ka kai wannan adadin shekarun, to tabbas baka, ka riga ka yi rauni. Baka da wani kuzari, come to talk of ma maganar functioning na kwakwalwa, ka gane? So amma da aka zo aka shigo da demokaradiyya, kaga babu wannan tsarin.
Yawwa, to a nan dama
To amma shi kanshi a Najeriya, kamar tambayar da kake so kai ko magana da duka suna aiki.
Ina so fahimce ka, kace wannan policy din retirement babu shi a demokradiyya?
Na ce akwai shi.
Ka gane? Amma in kamar a siyasa, baya aiki a siyasance.
Baya aiki. Baya
A yana aiki.
Idan da yana aiki a siyasance.
Sai dai akwai Akwai, barka ji, yana aiki ai Federal Service Commission yana nan, kuma sun san cewa in mun ɗauke ka aiki yau, mun san ranar da za ka bar aiki. Amma akwai waɗanda tunda corruption ne ya riga ya shiga jinin mu sosai, akwai waɗanda barka ji, barka ji,
It's like kamar baka fahimce ni ba. Ka gane?
Kamar baka fahimce ni ma kamar duk ba institution ba, ka gane, A matsayin political abu.
Gaɓar da nake magana ba a institution ko organization ko ministry ba. Wannan definitely na san is basic. Yana aiki political body,
Okay, wai a siyasa, A siyasa ai
siyasa.
siyasance, ka gane?
rayuwarka ce zaka sai ka sai lokacin da ka ga dama
Yawwa.
Yawwa. To
za ka koma ka ce
amma ai
a siyasance dama
ka
rashin adalci ne da rashin sanin ya kamata.
muke magana, ka gane? Yanzu idan har a ce ministries ko organization ko wani abu za a ce shekarunka sun kai ka je ka huta, to me yasa kuma ai Najeriya duka gabaki ɗayanta, yanzu misali Tinubu shine shugaban duk wani kowa da kowa.
Sosai.
To idan za a ce ba za ka iya ruling ministry ba guda ɗaya saboda ka tsufa, ina kuma ga Najeriya?
Kar ku manta fa, Bernie Sanders yana kusan 80 something.
Fine, ka ji yadda-
Donald Trump yana gurin 80 kenan yanzu.
Eh, to kuma shi yasa ƙasar tafi lalacewa.
Ba ni ina ganin fa Americans sun san abin da suke yi.
A'a, to
Suka zaɓi Donald Trump a wannan shekarun da yake.
Wannan baya daga cikin
Eh, zaɓarsa da suke yi ba matsala ba ne, amma kasancewar tsufansa ya haifar wa da
Amma yanzu compared to,
Ai tsufar in kai da kake zaune kana da mataimaka ai.
ƙasar matsala.
Shi yasa kake da ministers, kake da advisors, kake da waɗanda suke zaune, chief of staff ɗinka da zai zauna ya bantarin abin da kake so ka yi da kai a office.
Malam Famza,
Har ya ce ma, "Okay, to wani kaza ina so a yi a guri kaza." Kuma akwai majalisa da duk abin da ka bijiro da shi za su zauna su duba.
To ai tsufansa ba zai ba tsufansa ya kamata a ce ba zai ba shi dama ya
Kuma abin da za ka nema-
Ni ba na ganin problem ɗin ba tsufa ba ne ko yarinta.
A tsufa akwai tsufa a ciki.
Shi ma yana
Problem ɗinmu
Yana taka
shi ma yana taka rawa.
na samun gwamnati mai kyau a Najeriya ba tsufa ba ne ko yarinta.
Yana taka rawa.
Ina ganin kishin ƙasa shine.
Ka gane,
Kishin ƙasa na ciki, amma wancan ma yana taka rawa gaskiya.
ka gane,
Yana taka rawa.
A siyasa kai ne kake da dama, kai ɗin nan as a person kake da dama ka ce, "Okay, to yau gaskiya ina jin na gaji, zan koma, ba zan yi abin nan ba." Mun san Goodluck Jonathan akwai lokacin da ya ce kai gaskiya shi ya daina fa siyasa, ya koma dattijan ƙasa.
Malam Hamza-
Na'am.
Amma ai baya kan
Mun san
To
shugaba, baya kan kujerar shugabanci.
Amma ya ga cewa-
A Najeriya misali ba a taɓa samun wani wanda yake kan kujerar shugabanci ba da zai ga wani abu ba daidai ba, wanda kuma matsalai daga ɓangaren shi ta fito, ya ce a wannan abun, kamar yadda su wa'anda muke koyi da su, ka gane, ya ce, "Okay, to yanzu wannan abun tunda an samu matsala ta gefe na, gaskiya akwai gazawa a tattare da ni wajen gudanar da wannan aikin."
Yawwa, bari in ba matashi ko wani abu.
A ba mu da wannan attitude ba mu da wannan attitude.
Kuma yanzu misalin da nake so ka gane, mafi yawanci duk wata ƙasa da ta ci gaba ko kuma tana cikin matsala aka samu ta fita daga cikin matsala, za ga matashi ne ya kai ta gaci. Duk al'ummar da ta samu ci gaba, kai hatta a tarihin musulunci ma ko kuma tarihin zuwan annabawa, za ga an ba tsoho annabta ba. Mutum yana shekara 40 ne zuwa lokacin da ya kamata a ce yana samartaka, yana da ƙwaƙwalwa mai kyau, yana da tunani mai kyau.
Yanzu Malam Kamal, kai ya duba ma, ya dubi kamar American da muke magana kanta, sai ka duba lokacin kan mu ma je can da nisa sosai, Bill Clinton da Barack Obama.
yana da
Compare to Wannan ɗinsu zuwa yanzu, kamar Donald Trump da wancan Joe Biden da ya sauka.
Donald Trump.
Ka gane? In ka lura sai ka ga yanayin gudanarwa, ka gane, da yanayin al'amuran ƙasai.
Okay, to yanzu tunda mun zo muna tattauna siyasa wannan, ka gane, sai mu tambaye kanmu a siyasar Najeriya, a PDP sun gama convention kenan yanzu, kuma abubuwa biyu ne suke ta yamutsa hazo. Mutanen da aka san 'yan PDP ne manya da suka daina magana a harka ta PDP, da kuma wasu zo convention ɗin nan ba, da kuma wayanda aka san cewa suna nan gwamnoni ne ma kuma ba su zo convention ɗin ba, amma fa an gudanar da convention, kuma a convention ɗin an kori su Wike. Ana ganin cewa PDP da ta rage ba ta da ƙarfin ladabtar da mutane kamar su Wike. Sai gashi kwatsam gashi an ladabta su Wike. To problem ɗin is su wa'ancan da ba su zo convention ɗin nan ba sun bar PDP ne, kamar su Adeleke, kamar su Naziru Muhammad, wani dattijo ne, kamar su Nasruddin, irin wa'annan manya-manyan mutanen da ba su samu jigogi ne, ba su zo convention ɗin nan ba.
wanda jigogi ne, wannan
Menene dalilin su na rashin zuwa convention? Ko su sun koma APC ne?
Eh, a kai tsaye mutum ba zai iya yanke hukunci akan wannan, ka gane?
Ba za ka ce ya koma APC.
Kawai dai, ko ADC misali, ka gane, kai tsaye ba za ka yanke wannan hukuncin ba.
Ko To ka san abin da sa nace APC, saboda an ce idan ka shirya zaka koma APC, akwai waɗansu maƙudan kuɗi da ake Kila kowa zai yi ta wannan gefen ne.
Maƙudan kuɗi da ake
Zai yi wannan, amma sai dai an fitar da sanarwa officially shine zaka tabbatar da cewa mutum
Za ka tabbatar da cewa wannan ya bar wannan jam'iyyar kenan kwata-kwata, saboda kila zai iya yiwuwa yana da wani dalili na karan kanshi ko kuma wasu al'amura na yau da kullun da suka hana shi zuwa. Ka gane?
Sannan kuma magana korar Wike.
Ko kuma a zuciyar shi din kila yana da wasu shirye-shirye na bankwana da ita wannan jam'iyyar, ya fice daga cikinta. So amma Allahu alamu, shi Allah kaɗai ya bama kanshi sani, sai su kuma ɗin, tunda babu wani official sanarwa da ta danganci haka. Sai dai abin da ni nike kallo shine mafi yawanci wasu mutanen suna da wasu wanda ake gani 'yan jam'iyyar PDP ne suna da ja baya daga ita, daga jam'iyyar ne, Harkokin jam'iyyar, ganin cewa ta fara zama labari.
Harkokin jam'iyya.
Saboda idan ka duba PDP yanzu, ba za a ce dai ta mutu ga baki ɗaya ba. Ka gane, duk da dai ko na faɗi hakan ba a baki na aka fara ji ba. Saboda na ga wasu jigogi da kansu suna faɗa haka.
To ba amma masana da suka yi research na siyasa suna faɗin cewa duk da cewa a yau mutane suna ta koma jam'iyyar APC.
PDP.
A APC da hakan ma ana ganin cewa tsoron PDP ne yake sa wannan abin yake faruwa.
APC ya,
Kuma mafi yawan masu zuwa ba suna zuwa bane dan suna son APC su koma jam'iyyar APC. Wannan bai nuna tasiri irin na PDP a siyasar Najeriya ba?
Still dai za ka sa in koma baya maganar da na yi. Mafi yawanci idan duk lokacin da kaga ana tururuwa zuwa wata jam'iyya, saboda ai ba wai akan APC kaɗai haka ya faru ba.
Ba akan APC ne ba.
Ka gane Ba akan irin tururuwa komawa jam'iyyar APC ba abu bane faru. Ka gane, in dai a Najeriya ne haka ya sha faruwa da jam'iyyoyi, mafi yawanci jam'iyyar da take mulki za ka dinga ganin irin haka na faruwa da ita.
Ito ai ba mu gan shi ba, mu ga irin wannan da ake yi na APC ba. Ba mu san cewa a lokacin can sai ka an zo an maka alƙawura na kuɗi. Za a ɗauka a baka.
Eh, yawa, to inda dai abin za ka ga ya sha bamban
Sannan ka koma Kaga
Inda abin ya sha bamban
inda ya sha bamban
sai ka fara tunanin a to wayannan mutane suna komawa ne domin akwai wani abu da za su yi siya APC, ko kuma suna komawa ne domin ana biyan su.
Eh, duka biyun zai iya samu.
Duka biyun zai iya faruwa.
Saboda mutum a musamman a siyasar Najeriya abu biyu ne: ko zan samu kuɗi ko zan samu jam'iyyar da take mulki. A yanzu kuma babu jam'iyyar da ta kai APC ƙarfi a Najeriya.
Eh, shine kaga kamar yadda na ce maka, kamar yadda Malam Kamal ya yi magana, mafi ƙarfin abun ma ka tura batun kuɗin nan. Duk wani ɗan siyasa burin shi, in ɗan takara ne, yau a ce ya riƙe wannan muƙamin da yake nema. Yau a ce ya kai ga nasara na samun wannan kujerai da yake nema. Ka gani? Saboda abin da za ka lura a cikin ɗan datsi, idan aka ce maka lokacin zaɓe ya zo, sai jam'iyyar da kake ciki a ce an yi irin maybe sai aka zo aka ce akwai ku 'yan takara ku uku ko wani abu, ka san ana yin consensus kafin a zo a yi primaries haka. Akwai inda ma za ka ga officially ana ba ɗan takara automatic ticket wanda ba sai an yi primaries ba. Ya gane? So za ka ga akwai wanda shi za ga in ya kalli hakan a wata barazana ko kuma rashin yi mai adalci, a wannan lokacin yakan fice daga jam'iyyar don ya koma wata jam'iyyar in dai har za su ba shi mandate da zai tsaya wannan takarar.
Za su ba shi, da zai tsaya, haka
Ka gane? To wannan dalilin ya sa nake kallon cewa mafi yawanci 'yan siyasa tunaninsu bai wuce cika wannan burin nasu na cewa gwamna nake so in zama, ɗan majalisa nake so in zama, senator nake so in zama, shugaban ƙasa nake so in zama. Ba kowa bane ciki a 'yan adam, saboda irin rashin haƙuri na ɗan adam da gaggawa zai ce zai iya tsayawa to bari a yi wani yarjejeniya da shi irin na karɓa karɓa ɗin nan, cewa yanzu tunda an yi consensus ya bari sai wani lokacin. Ka gane? To kaga idan har haka na faruwa, to babban dalilin shine wannan personal interest ɗin ta ka koma wata jam'iyya ko ka canza sheƙa in har za ka samu biyan buƙatar ka.
To idan gwamna mai ci ya bar fatinsa ya koma fatin da ke ci, Ka gane? Ya bar fatin da aka zaɓe shi, ya koma fatin da yake ci. Shi wannan wanda yake so yi takara a wannan gurin, ya danne shi kenan.
Idan gwamnan da yake ci, ka san mafi yawanci haka ɗin ma na faruwa na cewa duk gwamnan da za ka ga yana jam'iyya, ya bar jam'iyyar da ya ci zaɓe ya koma wata jam'iyya, akwai shakku ko kuma barazanar cewa jam'iyyar da ya ci zaɓe a ita ƙila guguwa ne, guguwar siyasa ce ta sa aka, kamar yadda ya faru lokacin Buhari da ko kuma mutane irin raɗe-raɗi da
Guguwa ta dinga.
To amma yanzu guguwar wace ce? Kana nufin cewa Bola Ahmed Tinubu yana da wannan guguwar a APC da zai iya kayar da mutane a zaɓe?
Shi ne, bari in kai ka Bari in kai ka Malam Hamza.
Ai yana da kuɗi, ai yana ba da kuɗi kamar yadda ka faɗa.
Yana daga cikin barazana ko tsoron cewa a jam'iyyar da na ci zaɓe a cikinta a baya, ka gane? Da tana da karsashi, tana da komai, amma yanzu idan aka kakar zaɓe ta zago na ina neman tazarci, to da wuya in kai labari a wannan jam'iyyar da nake ciki. Amma tunda ai a Najeriya ana amfani da tsarin ƙarfin iko. Wannan tsarin na duk ka lura da dama, tari da dama.
To amma Malam Khalid, Kamal, ai mun ga jihohin da suka kayar da gwamnonin da suke ci har 'yan adawa suka shigo.
Kamal.
Kana nufin cewa ba zai iya faruwa a 2027 ba?
A duk haka shi ne kamar yadda na ce maka mafi yawanci irin wannan zaka ga ai kamar yadda ya faru a lokacin bara, ai kaga guguwar siyasa ce.
Wani abu ne. Guguwar siyasa ne, sannan kuma da irin
Har mutanen ma da basu cancanta ba saboda guguwar siyasa
Shi ne nake gaya ma, wannan karan babu wannan guguwar.
Eh, babu guguwar siyasa a wannan
Al'ummar Najeriya yanzu suna kallon menene yake faruwa a wannan jam'iyyar da take ci yanzu haka ɗin nan. Sun ga me suke taɓuka a gwamnati yanzu haka. Su 'yan siyasa ba sa dubawa ne su ga menene ra'ayin 'yan masu wayanda suke mulka, sannan kuma menene gwamnati take yi?
Ai Malam Hamzat, idan da kamar yadda ka ce wannan magana wai su duba su ga ra'ayin waɗanda suke mulka, ai an baro shiri tun baya.
A'a, ka gane fa, kamar
Yana so ya ce ma ba sa duba yanzu mutane ba sa yin su a tafiyar siyasa.
Yawwa.
Shi ne nake to idan ya zama ba a tsarin Ka gane?
Mun fa dukkan nan fa muna Najeriya nan. Muna Najeriya nan fa muka ga gwamnonin da suke office, masu zaɓe suka kaya da su don wani ya hauro. Kuma kai ka hauro kana zaune da masu zaɓen nan, sai ka zo ka ce musu, a'a, yanzu ku bana yin ku, zan koma in yi wancan da na kayar ɗin nan. Kana ganin ba za a samu damuwa ba?
A damuwa an riga an same ta, ka gane? Amma shine kamar yadda na ce maka, masu jagoranci a Najeriya, kai ne kake tunanin wai ba su kallon waɗanda suke mulka. A ba lissafin ba kenan.
Eh, suna kallon.
Ka gane? Ka gane? Ba lissafin ba kenan.
Suna ba so su ba wasu dama ne su ma su samu su ci gwamnati.
Idan da lissafin kenan, idan da lissafin kenan, ka gane?
Su kada su.
Babu yanda za a yi wanda ka zaɓa don ya maka kaza, ya ma kaza da kaza, ya samu ma kaza da kaza, ya je kuma ya kasa yi. Ka gane?
Ba zai yiwu ba.
Kuma haka nan ya ci gaba da tafiya hankalin shi kwance. Ka gane? To inda za ka gane cewa okay, duk idan aka ce maka wannan jam'iyya ce, ka gane, da take mulki, ka gane, su sun san mafi yawanci akwai, saboda ai tari da yawa wannan sai idan sai an yi fa sahihin zaɓe sannan ne kuke tunanin okay, ku talakawa ma wanda kuka zaɓa shi za a ba.
Eh, zai zama.
Ka gane?
Eh, to ai ka san abin da sa
Amma ta bakin ka malam, kamar yadda ka faɗa, ka ce ana ƙarfa ƙarfa, kuma haka ne. Za ka ga mafi yawanci a siyasar Najeriya ko ma mai talakawan suka yi, suka zaɓa, za a iya musu wannan ƙarfa ƙarfa saboda an yi da yawa kuma ba abin da talakawan suke so shi aka yi ba. Sai dai wanda idan an ci sa'a, addu'a da wani abu ya ba da dama. Ƙasar nan Najeriya da muke gani kamar
Da kai magana addu'a, kar ka manta still a Najeriya nan ne da ɗaya daga cikin 'yan takarkaru suke kallon ma addu'a ba ta aiki.
Ai ya tuba ai.
Ka gane?
Ba wai ba wannan magana da yake wannan magana da yake yi.
Ya wani ba ce,
Wato mutane sun ɗauki maganar nan ne out of context. Na san in ka dace ka tsaya ka saurari full maganan, za ka san cewa shi maganan da yi din ba haka ba ne. 'Yan siyasa ne suka mai da maganar haka.
Suka canza mai magana, tunda dai musulmi ba zai iya faɗa
Suka
Musulmi ne kuma ba wai ƙaramin yaro ba ne, dattijo ne, ba zai yi wannan maganan ba.
wannan Ba zai wannan magana.
In dai ka ji maganan gabaki ɗayanta, za ka san cewa ba haka ya faɗa ba. An yi amfani da wannan gurin ne kawai sai aka ɓata mar abin nan da shi.
Domin a ɓata mai.
Me suke kiran shi, Gugar zana suke kiran shi, wannan yarfe, irin yarfe na siyasa.
Yarfe a siyasa, Shi yasa wani lokacin za ga mutane ba su fiye mai da hankali akan wannan ba.
Okay, idan sai a yi yarfe na siyasa,
Ko an fiye mai da hankali akan mene za ka yi wa al'umma, menene kai da abin da ka faɗa, watakila in sabo ne ko wani abu tsakaninka ne da Ubangiji. In dai za ka yi abin da ya dace a wajen al'umma, to al'umma su zaɓe ka. Domin idan duk lokacin da aka ce da irin wannan yarfen ko kuma ƙabilanci ko wani abu makamancin haka da shi za ka duba, to ba za mu daina zaɓo gurɓatattun shugabanni ba.
Bara gurbi.
To amma kamar kana ganin ita PDP tana da dama na dawowa hayyacinta har ma ta taɓuka wani abin a zo a gani lokacin zaɓe?
A gaskiya ba lallai, PDP ta mutu gaskiya.
Malam Hamza, wannan tambayar taka ta ban dariya. Ka gani? A yanzu fa lissafin, in ka lura, za ka ga ba magana PDP, yan PDP yanzu ina irin abun nan da ake cewa kifaɗi.
Yau ko kifaɗi ko rakiya, mu raka su mu
Ka gane, kifaɗi. Abu ne PDP tana ta ɗan nema ta tubure, ADC na neman ta kutso. Saboda ko ɗazu na so in yi wata magana sai na abun nan. Ina ma kallon cewa mafi yawanci wasu wa'anda suke PDP kaga da aka yi wannan convention ɗin ba gansu ba, duka yana da alaƙa saboda akwai abubuwan da kawai za ka yi ta ji a bayan fage, za ka yi ta jin raɗe-raɗi, to amma ba za ka karas ba tun da baka da tabbaci a kan shi.
Baka da tabbaci. Yanzu tambayan ma
Ko ba haka ba? Saboda akwai mutanen da za ga 'yan siyasa ne, jigajigan 'yan siyasa suna tare da wasu manyan 'yan siyasa wanda ubannin gidansu ne. Kaga za ka ji suna magana, mai gidana ma kaza kaza, lokaci kaza, ai ga kaza ake shirga duk irin wannan. To amma kai ba za ka zo irin da confidence ka ce eh kaza kaza akai, saboda babu wani official statement da ya shafi haka. To amma PDP gaskiya ba na tunanin za ta ƙara yin wani tasiri da za ta
Yanzu PDP ma wa kake ma tunanin za su tsayar ma?
Ina ganin ni kuma ina ganin kuma Ni kuma ina ganin akwai rashin tunani idan ka ce PDP ba za ta iya yin taɓuka wani abu ba.
hantsi.
Saboda dukkan mu nan da maganar nan da muke yi, muna yin kallon siyasa ne akan sunayen mutane wanda suka gabata a cikin party, suka fita, suka yi suke abin nan.
Jam'iyya,
A ce maka su Wike, su waye. Ka gane? Mun manta cewa saboda muna jin Wike, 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 akwai wanda zai iya yin abin da Wike yake yi a cikin PDP. Idan aka kau da Wike zai iya zama ya kuma yi abin da ya kamata a cikin PDP. Da cewa the fact da cewa sun yi convention, sun zaɓi, sun fara nuna cewa eh, za mu iya. Saboda da a ce da ne za su ce to a je a kori Wike, kuma wannan ba zai ba su dama ba saboda a lokacin ba su da hurumin da za su iya koran Wike. Sa'annan kuma Wike zai iya tafiya kotu, yana amfani da kotu ya tsaye da wannan yunkurin. Ka gane? Sai suka yi wayo a lokacin ma convention din, sai ya zama da cewa ba a gaya kowa ba.
Malam
Za ka ji, za ka ji an gabatar da wannan abu na din ne kuma aka seconding, sai aka kore su Wike. Suna nan da yawa wanda aka kore su. That means cewa PDP suna da brochure din da za su iya yin aiki yanzu.
Gaskiya ne.
Shekaru nawa ne ya rage? Za ka ji mana. Shekaru nawa ne ya rage? Akwai al'umma da yawa da suke so su yi aiki a fatin PDP wanda ba su samu dama ba. Yanzu idan ka ce ka janye wayannan, waɗansu za su hauro. Kana nufin cewa su Bode George suka yi wannan tunanin cewa ba su da tunani?
Wani ƙaramin Kamal, wani ƙaramin abin da nake kallo ma, kai da kake kila ka a hankalinka bai kai can ba.
Malam Hamza, wani abu da nake so
A PDP ɗin nan fa akwai faction, ka kamanta.
Faction yana exist, barka ji. Bayan an kori su Wike, ai su Wike ne suka shirya faction ɗin. To sai ka tambaya, wannan faction ɗin zai iya ɗaukan ɗan takara ya kai shi INEC? Ai that is it. Saboda idan ba za ka iya ɗaukan ɗan takara ka kai shi INEC ba, ka je ka ringa tallata PDP, kana tallata actual candidate ɗin da PDP wanda suke da registration ɗin PDP su ke tallatawa. Al'umma kuma su fito su yi PDP.
Abin da ya sa nake kallon ma PDP a cewa akwai babbar barazana a gabanta da kuma ƙalubale, idan ka jingine magana APC a gefe ɗaya, ADC da kake da jigajigan da suke ta kwarara, suke ta yunkurin kafa ADC, duk da sun kafa ta har a fa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, duk da dai dama can akwai jam'iyyar, a fa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, ka gane, ba ta taso.
Kuma aka dinga jin sunanta. Kuma wannan mutanen da suke ta wannan yunkurin ba fa tsayawa suka yi kuma ba dakatawa suka yi ba.
Kuma ni
Eh, to ai nan maganar da kai nan a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci suka kafa ta, suka kuma taso. A cikin ɗan ƙanƙanin lokaci PDP za ta iya gyara matsalolinta har kuma su dawo ganiyar su.
Magana da magana da
Eh to, duka ba wai muna ƙi ba ne ko kuma mun ce
A kai clearly ka ce a zo na maybe ya taɓa takarar kansila.
To amma maganar da kake faɗa, duk wata jam'iyya da ka gani duk wata
Neutral ne. Ni ɗan ƙasa ni what I'm after, Malam Hamzat, shine duk wata jam'iyya da za ta fito, ka gane, ta zama wata umbrella body da za a samu sahihin ɗan takara. Saboda ni a karan kaina, ni mutum ne wanda ba jam'iyya nake duba ba.
To amma ka yi mistake fa yanzu yanzu nan. Ka ce mana fa ƙuri'un al'umma fa baya tasiri. Ka gane? Idan ko ƙuri'un al'umma su yi tasiri, ko ma wane ne ya bar, kuma wani jam'iyya ce ya koma APC, APC ba ta yi tasiri.
Ai ba kaka kira shi mistake, Malam Hamza.
Ai
Da a ci abin da na faɗa baya faruwa ne.
Saboda al'ummar Najeriya gabaki ɗaya idan ka kasa su kashi uku, kashi biyu ba sa APC, ba sa wannan gwamnatin.
Da baya faruwa ne. Ai ba maganar wannan na APC ba ne, wannan bai APC, wannan na kaza, duk ba ita bace.
Ba ita bace ba.
An wuce wannan wajen, Malam Hamza.
An wuce wannan wajen.
An wuce.
Wa ya maka? Wa ya maka?
An wuce.
Zaka je ka yi zaɓe akan zaka zaɓi menene?
Abin da nake ma nufi a nan
Ai ba za a shige maganar jam'iyya ba.
Abin da nake ma nufi shine maganar tutiya da cewa okay, dan kana da katin zaɓe, ko kuma maganar cewa mu canza, ka gane, da katin zaɓe, shi nake ma lissafi.
Shi ne nake gaya maka cewa a yanzu haka,
Saboda idan ka ce kar ka manta a Najeriya ne nan ne fa wasu duka da mutane da dama.
Kamal, a yanzu haka demokuraɗiyya an gina shi ne akan vote ɗin zaɓe ko?
Ka gane?
To me yasa mu a 'yan Najeriya a yau kullum muke ganin cewa a'a, sai dai mu yi ta haƙuri tunda 'yan siyasa sun riga sun rikita abin, sai a tafi a rikice?
Manta da batun an gina. Ba abin
Ai sun lalata ƙasar ne.
To me yasa za mu zauna mu ce ya lalace, dole a tafi a haka?
Ni abin da ma nake mai magana a nan shine, ko da ake magana katin zaɓe, in ka lura, saboda tunziri, idan za ka shiga cikin al'umma, ya gane, ko teburin mai shayi ko kasuwa ko makaranta, ina mai tabbatar maka idan baka samu mutum 50 ba, sai ka samu 30 ko 20 wanda za su ce maka su sun ɓalla katin zaɓen su ma sun, ka gane?
Sun daina yi. Za ga mutane sun yi give up a wannan lokacin.
Sun yi to.
Eh, to sai ka tambayi kanka, mutane nawa ne kuma da aka buɗe wannan dama na registration suka yi registration na zaɓe? Ai mutane sun fara mutane sun fara ankara cewa duba mu abin da ake mana mun fara gajiya, mun fara gajiya.
Saboda babu dalilin, ka gane abin da zaka lura, ka gane, abin zaka lura da shi.
Masallatai, manyan gari, iyaye suna ma mutane huɗu ba cewa duk je ku yi katin zaɓe, saboda muna so mu canza abin da ake mana, mun gaji, muna so mu canza. To ya ba kowane party dama ya taɓa wani rawar gani.
Amma abin da zaka tuna, an daɗe ana yin huɗuban nan kuma an daɗe ana yin
A to ai yanzu an da ku ai sosai da wanda aka yi yanzu ba irin na da ba.
Shi da yake magana huɗu ba a masa kai duka duka ba wani lokaci mai tsawo aka ɗauka ba. Still a cikin mutanen da ake ma huɗuba ne wani ya ce daga in wani ya zo ya ƙara maku huɗuba masu ku jawo shi.
Ku jawo shi.
Wannan zai nuna maka gravity na irin abun nan ɗin da ya mutane.
Shi ne na gaya maka cewa al'umma sun fara gane
Ka gane? Saboda ba zai
Sun fara fusata, wani abu ne na fusata.
cewa su ɗin nan su ɗin nan su ne ya kamata su nemo wa kansu mafita.
Mafita. A ka san me ya faru a wajen ne? Ba laifin malamai ba ne ba, kuma shi ma ina mishi uzuri.
Shi ma shi ne nake abin da nake magana akai kenan.
Ina mai uzuri saboda Mafi yawanci za ga al'umman mu, musamman 'yan arewa musulmai, muna jin maganan malamai da abin da malami ya faɗa za mu yi amfani da shi, za mu yi biyayya, za mu yi kaza. To idan wani abu ya taso na siyasa ko wani abu ya faru, mutane suka tunzura, malaman nan suna yi wa mutane huɗuba su ce kar ku yi kaza, kar ku yi kaza. Mu kuma kusancin mu da mu da malaman nan, wanda idan ka je masallatai mu zaka gani, mu ne dai talakawan a gaba, mu ne kusa da su, mu muke na'am, mu muke kabbara, mu muke kaza.
Mafi yawanci,
To wannan kusancin sai ya sa sai mu gamsu, sai mu haƙura.
Kuma
To amma idan shugaba ya deciding wani abu zai yi wanda ya taɓa talakawa, ko haraji ko ƙara kuɗin mai ko wani abu makamancin haka, malaman ba sa yin magana ba ne ba. Za ka ga suna magana, amma saboda shugabannin ba wai damuwarsu malaman ba ne ba, sai ka ga kamar malaman iya talakawa suke iya controlling, ba sa iya controlling masu kuɗi. To wannan dalilin ne
Malam Kamal, sai mun duba wannan magana fa, domin su malaman nan, you understand, suna magana ne bisa ƙarfin abin da aka ajiye musu. Domin sun nuna Shi ɗan siyasa yana neman mai al'umma ne.
Na'am.
Malamai a kullum suna nuna cewa suna da al'umma.
Figures dama suke bi, tabbas, numbers ne.
Shi yasa za ga malamai suna faɗa saboda samun guri na leadership a masallacin Juma'a. A lokacin suke ganin cewa ana ganin suna da al'umma. A zo a sauke musu abin da za a sauke musu, kuma sannan su gaya wa mutane abin da suke ganin cewa wannan shugaban yana so su ji. Ka gane?
Ba haka Ba haka ba ne.
Abin da yasa al'umma suka fuskanta kenan. Haka ne.
Famzek,
Haka ne.
Ba haka
Ba haka ba ne.
Haka ne.
Ba haka ba ne, malamai
Saboda idan ka ce haka, ai ba dukan malaman suke Ni abin da nake lura da
Mafi yawan malamai mana.
A'a, ba haka ba ne ba.
shi a nan shine kar ka manta
Ba haka ba ne.
To kana nufin ya ne dama lokacin da suka yi tallan
Ka san menene?
Malam Kamal, ka lura, yanzu
Muslim Muslim ticket haka kawai suka ɗauka suka yi tallan.
Ba kowa ne ba.
kafin mu zo wannan gabar, Malam Hamza, abin da zaka lura da shi, ai shi normally dama majalisi na karatu ko kuma masallacin Juma'a, wannan abu ne da ya samo asali tun can dama, tun kafin ma maganar a zo a fara siyasa. Idan zaka lura, masallacin Juma'a wani medium ne na isar da saƙo.
Na isar da
Dan ba zan manta ba, duka irin ƙauyuka, ka gane, idan aka ce maka wannan ƙauyuka ne, idan da kwai wani babban gari, za ka ga nan ne ake masallacin Juma'a. Sannan mutanen da suke wannan ƙauyukan duk suna zuwa wannan masallacin Juma'an. Through masallacin Juma'an nan ne za su ji wani saƙo daga wani mai gari ko wani wannan To kaga,
Na fa gane al'umma ba sun gane wannan. S Awal. What we are saying is, 'yan siyasa yanzu suna amfani da wannan damar. In fact, sun gurɓata wannan damar. You understand?
Akwai wannan, amma
Lokacin siyasa za ka ga abin da ya kamata malami ya gaya maka, sai ya lulluɓe ta da wata aya da wani abin nan, sai ya maka bayani cewa kai ka yi haƙuri, ka je ka yi wannan party din ko ka yi wannan bawan Allah, saboda ai kaza ne shi, kaza ne shi. Kuma a hakan shi ya ringa cutar al'umma, especially mutanen arewacin Najeriya.
To bari in ɗan yi ƙarin haske akan wannan.
Wannan ya ɗan taka rawa shi kanshi. Ka gane?
Idan malami har zai lulluɓe ka da aya ko hadisi, to ya baka hujjar da za ka karɓa abin da yake faɗa maka kenan, na farko kenan, saboda shine babban hujja.
Sosai.
To amma mun gane cewa mafi yawan abin da suke kawowa suna gusar da hankalin al'umma ne.
Bari in ƙarasa. A'a, bari in ƙarasa.
Amma abin da ya kamata
Malamai ba sa gusar da hankalin al'umma, sai dai 'yan siyasan su su raina malaman, kamar mu mun fi wa malaman biyayya.
Sosai.
Saboda malamai ba za su iya zuwa su jawo ɗan siyasa ta ƙarfi su ce mai kaza ba. Hanyar da malami ina zuwa zan kai ka.
Gane ba
Hanyar da malami yake isar da saƙo ya juya talaka, ita ce dai hanyar da yake isarwa shugabanni, amma baya iya juya su.
Na yadda,
Shi ne muka gaya maka. Shi ne muka gaya maka.
Sannan kuma malaman malaman suna
Na yadda da points ɗin kamar.
Shi saƙo ana canza shi da maƙudan naira ake canza su.
Sannan akwai wani abu da nake so.
Mun ga malamai ba sun canza saƙo ba.
A'a, bari in kai ka.
You understand? Mun gani.
Famzek, ka gane, akwai inda zan kai ka. Malaman da kake magana, duk wani malami, kamar yadda ka ɗauki, wasu ne suke ƙayyade addinin Musulunci, suke ba shi wani ɗan ƙayyadajjen abu. Amma addinin Musulunci, kamar yanzu yani ne zan zo in na karanta halayyar ɗan adam, ta shafi duk rayuwar ɗan adam gabaki ɗaya. To babu wani abu addini da ya zo da rayuwar ɗan adam gabaki ɗayanta, hatta shiga ban ɗaki sai da aka faɗa ma yadda za ka yi. To shine dalilin da ya sa malamai za ka ga suna sa baki a wani abu na siyasa. Za a iya samun son zuciya.
Malam Kamal.
Malam Kamal.
Akwai fa malamin da na gani cewa, bari in gaya maka, akwai malamin da na san cewa ba baya maulidi.
Za a iya samun.
Bari in ɗan yi wani
Akwai malamin da na san cewa baya maulidi. To amma akwai wani abin da ya faru da wani ɗan siyasa ya zo ya yi wani abu a lokacin ya ci ribar abin, amma kuma ya shirya wani abu kamar maulidi.
A to ai kamar maulidi kace.
Tsaya ka ji.
Wannan kuma wannan ɓangaren aƙida ne ake Amma da ana magana malamai
To shi ina gaya maka cewa malami zai iya amfani da damar da Allah ya bashi yana juya hankalin al'umma.
Malam Kamal, Malam Hamza, kar ya zama hakan ya ɗan yi taking ɗin mutum wani dimension, ka gane? Idan za mu yi adalci gaskiya, ka gane, shi yasa na so ku bar ni in kai aya. Na ce maku wannan masallacin Juma'a mafi yawanci dama tun can medium ne na isar da saƙo. I agree with point ɗin Kamal, ka gane, saboda ai shi duka ba a tare aka zama ɗaya ba. Tabbas a cikin malamai akwai wanda suke da wannan son zuciya, shi yasa duk dai ka kaɗa ka raya.
Akwai.
Suna da yawa.
Mafi yawanci son zuciya, tasirin son zuciya ne ya bi ya wargaza komai, ka gane? Amma kamar yadda Malam Kamal ya ce, yanda malamai suke amfani da wannan kafar don su isan ma talakawa saƙo, Haka suke amfani sa, musamman ma yanzu da aka samu ci gaban zamani, saboda za ka ga akwai correspondents na gidajen rediyo, wasu na gidajen TV suna zuwa musamman masallacin da ya shahara, kuma suna ɗauka, kuma za su je su yi airing.
Ita ce dai.
Idan ba a samu wani gwamna ko minista ko wani waye ya zo wannan masallacin ba.
Bayan Allah.
Yanzu bari in baka misali da malami guda ɗaya.
Man Kama bana da abubuwan faɗa da yawa, ka gane, amma kuma lokacin da aka ɗan ƙayyade mana ya riga ya sau kai. Malam Kamal, Muna maka maraba. Muna fatan duk sanda muka neme ka za ka zo mu ci gaba da tattauna wannan abin, amma ka je ka ƙara yin research ɗinka ka gani abin da malamai suke faɗa, ba wai malamin ba, malamin ba wai karatun ba, amma saƙonnin.
Insha Allah.
Sunana Abubakar Famzak.
Kuna tare da Muhammad S. Awal. Masu kallon mu, kar ku manta duk wasu abubuwan da muke faɗa ba na son kai ba ne ko kuma don mu ɓata ma wani ko mu muzanta ma wani. Ba mu goyon bayan kowane ɓangare, farar hula ko kuma gwamnati. Kuma ba muna yi ba ne don mu soki farar hula ko gwamnati. Wannan shiri na Dandali muna gudanar da shi ne don mu tattauna yadda za a samu mafita a ƙasar mu Najeriya. Naku Muhammad S. Awal, ku bibiye mu a dukkan shafukanmu, wato Idon Matambayi Network, YouTube, Instagram, Facebook, TikTok da makamantansu. Mun gode.